Yasa muke roƙonku, in Allah ya sa mun cika ko na cika, waɗannan abubuwa da ake yi a kabari, ni ban ci a yi mun ba, na barranta. In ka zo ka yi, insha Allah ba da kama da laifi, dan na faɗa, na kai na sha faɗa ma a nan irin waɗannan abubuwa na bidiyoyi da ake. To a wannan ne idan mutum mai karantarwa ya karantar, aka zo aka saba, aka saba, aka yi masa, shikenan, ba a kama shi da laifi ba. To Shekul Islami Ibn Taymiyya ya karantar, ya yaƙi wannan mummuna al'ada ta biɗa da shirka da neman tabarrukin wani, ko kokuwa da ihu, ko shan ruwan gawa, gawan da aka wanke mutum a sha ko ya lula da shi. Ya tsoratar, ya karantar. To sai jahilai suka zo suka yi masa, me laifinsa a cikin? Amma yan bidiya suna cewa ga Ibn Taymiyya an masa kaza, an masa kaza. To shi yayi, shi ya ce a yi masa, kuma ya yaƙi abun ma. Saboda yan bidiya ba.